Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad, ku kasance da mu a cikin wannan channel tamu domin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode. Sai dai muna mai haƙurin sanar da ku wajen gabatar muku da sunan wannan littafi, inda muke gabatar muku da cewa Auren Fari. To asalin littafin shine Matar Fari, inda yanzu za mu ci gaba da kawo muku shi da sunan Matar Fari. Mun gode. Mahfuz tun da ya ga su Abdul da Yaya Kamis da Kamaluddin duk sun fita a guje gabansa ya faɗi. Har ya kasa daurewa ya ce wa Nasir abokinsa, lafiya kuwa? Nasir ya ce, me ka gani? Mahfuz ya ce, baka gani duk 'yan uwan na su Amatullah duk sun fita ba ne? Ko baka gani duk gaba ɗayansu sun ɗau motoci sun fita kuma a guje? Nasir ya ce, haka ne, ƙila matsalar su ce ta cikin gida. Mahfuz ya ce, to Allah dai ya sa dai ba akan Amatullah ba ne. Nasir ya ce, Mahfuz kenan, ka kwantar da hankalinka. Amatullah ta riga ta zama mallakinka, babu wanda zai ƙwace maka ita. Kai kake da abin da sai yadda ka yi da ita a halin yanzu. Wani irin murmushi Mahfuz ya yi alamun ya ji daɗin wannan maganar da abokin nasa ya yi. Cikin gida kuma sai faman cece-kuce suke yi. Babu wanda yake faɗin magana mai daɗi akan kayan lefen da Mahfuz ya kawo. Ganin haka Hajiya maman su Abdul ta ce a kwashi akwatunan a kai mota, har da wanda maman Amatullah ta yi mata duk a fitar mata da su zuwa wajen mota. Nasir da Adam ne su ne suka amshi kayan suka jera su a cikin boot. Yanzu amarya kawai suke jira domin su tafi. Can sai ga su Alhaji sun dawo, suna fita daga mota dukkaninsu falo suka shiga, sai da suka zazzauna sannan Alhaji ya sa aka kira Mahfuz. Sannan Alhaji ya ce a kira su Hajiya da Amatullah dukkansu su fito. Hajiya maman Amatullah da maman Abdul da Anti Farida duk sun fito. Bayan sun zauna ne sai ga su Mahfuz da Nasir da Adam sun shigo. Har ƙasa suka duƙa bayan sun gama gaisawa da Alhaji Ibrahim ya ce wa Abba Muhammad, to ga yaran naka nan sun zo, ka saka musu albarka. Shiru Abba ya yi kamar ba zai yi magana ba. Kan Amatullah na ƙasa lulluɓe cikin mayafi. Babu abin da take yi sai kuka. Sai da Abba ya yi gyaran murya irin nasu na manya sannan ya ce, to Amatullah, yau Allah ya cika miki burinki, kin auri zaɓinki ba wanda ni na zaɓan miki ba. Saboda haka ki bi mijinki sau da ƙafa. Amatullah na jin haka ta fashe da wani kuka, wani irin kuka haɗi da riƙe ƙafar Abban nata tana faɗin, don Allah Abba ka yafe min, ko zan samu na samu haske a cikin rayuwata. Duk mutane da ke gurin sai suka ji jikinsu gaba ɗaya ya yi sanyi. Jikin Mahfuz ya yi sanyi shi ma sosai. Shi ma Nasir haka nashi jikin, zuciyarsa tana ta yi masa ɓari. Yana cewa ta yaya aka yi wannan abu ya faru a cikin zuciyar shi. Jin kukan Amatullah da Abba yake yi, ya ce, menene ke kuma abin kuka? Kar fa ki mance wanda kike so kika aura. To menene abin kuka tunda ke kika zaɓa wa kanki shi? Saboda haka ki tashi ki bi shi, ki ni ki bani guri. Ya ƙarasa maganar haɗi da fizge ƙafar tashi. Hajiya maman Amatullah ganin ba za ta iya tsayawa ba a gurin tana kallon abin takaici ba, ya saka ta barin gurin ta wuce ɗaki ta koma tana kuka. Alhaji Ibrahim ya ce, a'a, ba za a yi haka ba. Alhaji Muhammad, dan Allah dan Annabi, dan soyayyarka da kake wa da mahaliccinka, ba dan ni ba, ina so ka yi haƙuri ka saka wannan auren albarka dan Allah. Shiru Abba ya kai kusan minti 30 yana kallon Amatullah haɗi da girgiza kai.
Sannan ya miƙa hannu ya sa ya ɗago ta daga duƙen da take yi yana, "Amatullah, na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ga mijinki nan, ki bi shi sau da ƙafa. Allah ya yi muku albarka ya kuma ba ku zaman lafiya a cikin rayuwarku." Wani irin kuka Amatullah ta sake fashewa da shi haɗi da rungumar baban nata tana faɗin, "Na gode, Abba." Ɓamɓaro ta yayi daga jikin shi, alamun malulluɓin da yake jikinta ne ya kamo yana share mata hawaye, sannan ya riƙo hannunta ya miƙa Mahfuz ya ce, "Ga matarka, ka ɗauka ku tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya." Da sauri Mahfuz ya miƙo mishi hannu, Abba ya miƙa masa Amatullah sannan ya shige ciki. Alhaji Ibrahim ya sa hannu cikin aljihun shi ya cire key ɗin mota ya ba Mahfuz ya ce, "Motar matarka ne wannan. A waje ku ɗauka ku tafi da shi, kaya kuma idan an je can za a siya." Nasir ya ce, "Babu damuwa Alhaji, an gode sosai, Allah ya ƙara girma." Mahfuz na riƙe da hannun Amatullah suna tafiya har suka kai bakin ƙofar fita. Da ƙarfi ta fizge hannunta ta saka gudu sai ɗakin Hajiya. Tana shiga ta faɗa jikin Hajiya sai kuka, ita ma Hajiyan kukan take yi sosai. Hajiya Maman Abdul ne ta shigo ɗakin ta kamo hannun Amatullah suka fita. Cikin motar Nasir aka saka ta, daga ita sai Mahfuz sai Adam wanda shine zai ja su. Motar Amatullah kuma Hajiya ne da Anty Farida da Maman Yaya Kamis da na Abdul. Su kuma Nasir ne direban nasu. Hajiya ne a gaba, su kuma suna baya. Su kuma suka dawo suka shiga motar da suka zo a cikinta. Sannan duk suka tada mota. Ganin sun fita daga cikin gidan ne ya sa Amatullah ihu tana kiran Hajiya. Da sauri Mahfuz ya rungumo ta. Mahfuz na rungume da Amatullah yana rarrashinta. Ganin ta ƙi yin shiru ne ya sa ya kwantar da ita a kan cinyarsa. Kwanciya Amatullah ta yi a cinyar Mahfuz, ta yi kamar wacce take jin bacci. Gaba ɗaya ita dai kukanta kawai take. Hannu Mahfuz ya sa yana shafe mata hawayen da yake fuskar Amatullah. Wani irin kuka ne yake tambayar ta, "Wani irin kuka ne wannan yake yi, Amatullah? Kamar wanda za a kai ki gidan maƙiyinki. Amatullah, ki yi haƙuri ki bar kukan nan haka. Don Allah, wallahi bana jin daɗin ganin hawayen nan naki yana zubowa haka daga kan kyakkyawar wannan fuskar taki." Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta yana share mata hawayen. Sai da ya share mata hawaye tsaf da hannu da malulluɓin da yake fuskarta sannan ya ce, "It's okay, my dear. Please kar ki sake kuka, kin ji?" Ya ƙarasa maganar haɗi da ɗora mata fuskar shi da ɗora mata fuskar nata yana mai ɗora mata mayafin da yake kan kafaɗarta. Murmushi kawai Amatullah ta yi haɗi da janye jikinta daga nashi. Shi ma Mahfuz murmushi ya yi mata daga ƙarƙashin fuskarsa. Duk abin da suke yi Adam na jin su amma bai tanka musu ba. Tunanin da suke motar ne kawai dai ya saka dai kawai suke zaton ma kamar babu direba a nan tattare da su. Su kuwa mutanen da suke cikin gidan babu abin da suke yi sai maganar mutanen da suke cikin mota babu maganar da suke yi sai maganar gidan su Amatullah. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Har da su kawunsu Mahfuz da ƙanin baban nashi. Suna mamakin a ina Mahfuz ya haɗu da Amatullah. Yarinya 'yar babban gida, yarinyar manyan mutane, area ɗinsu ma ba kowa ne ya isa ya je ya zauna a can ba. Shi kansa area tasu ma abin kallo ne. Da haka dai suke tafe kowa yana faɗin nashi irin batu. Kafin su isa Kaduna Amatullah ta yi bacci. Ganin baccin da ta yi ne ya kama ta sosai ya sa Mahfuz ya jawo Amatullah jikinsa ya ɗora mata kai a cinyarsa sannan suka ci gaba da hirarsu da Adam.
Bayan fitar su Amatullah, Alhaji Ibrahim ya bi Alhaji Muhammad har ɗaki. Ya same shi zaune a bakin gado, wani irin tagumi ya rabka har Alhaji Ibrahim ya shigo bai sani ba. Hannu ya sa ya cire masa hannun daga tagumin da ya yi. Wani irin ajiyar zuciya Abban ya yi haɗi da cewa, "Yaushe ka shigo?" Alhaji ya ce, "Ina za ka san lokacin da na shigo tun da ka faɗa duniyar tunani?" Alhaji Muhammad ya ce, "Tunani nake yi, tunanin wallahi nake yi haka. Kai dai har yanzu maganar ta ce kar dai har yanzu maganar Amatullah ce a zuciyar taka." Da sauri Abban ya ce, "I wallahi kamar ka sani." Alhaji Ibrahim ya ce, To tunanin me kake yi? Tunanin me kake yi haka akan nata?" Abba ya ce, "Ibrahim, ka fi kowa sanin duk cikin ‘ya'yana na fi son Amatullah. Ban da komai da ya wuce ta. Ko a cikin ‘yan uwan nata ina matuƙar son Amatullah, kuma da wahala na yi mata magana ta tsallake. Amma cikin lokaci ɗaya Amatullah ta canza. Anya Ibrahim, ba asiri yaron nan ya yi mata ba kuwa? Ka duba yadda yanzu ta ƙeƙashe kunnenta, ba ta jin maganar kowa in ba maganar shi ba. Wallahi har cikin zuciyata ba na son Mahfuz ɗin nan, kuma ba na ƙaunar ganinsa saboda ban yarda da shi ba gaba ɗaya." Da sauri Alhaji Ibrahim ya ce, "Saboda me haka gaba ɗaya ka ce ba ka yarda da shi ba?" Abba ya ce, "Saboda cutar ta kawai zai yi." Mamaki ya kama Alhaji Ibrahim ya ce, "Cuta fa ka ce, cuta fa ka ce, Alhaji." Abba ya ce, "Ƙwarai da gaske, kuma ina so ka rubuta ka ajiye, ko da bayan mutuwata za ka tabbatar da maganata." Murmushi Abba ya yi sannan ya ce, "Muhammad, kar ka faɗa haka a cikin rayuwarka. In Allah ya yarda hakan ba zai faru ba, kuma Allah ma ba zai ba shi iko ba. Saboda haka Muhammad, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka daina tunani, ka san ba isasshen lafiya ne da kai ba." Hmm kawai Abba ya ce. Sun jima suna hira, Amatullah na kwance a kan ƙafar Mahfuz tana faman bacci. Amatullah bata farka ba sai da suka shigo cikin garin Kano. Tana buɗe ido ta ganta kwance a jikin Mahfuz, da sauri ta ɗaga kanta haɗi da jan mayafi tana rufe kanta. Ganin yadda take yi ne ya sa Mahfuz ya ce, "Ya dai my wife?" Kai kawai Amatullah ta ɗaga masa. Mahfuz ya ce, "Ko kina buƙatar wani abu ne?" Amatullah ta ce, "A'a." Suna shiga cikin Kano direct suka nufi gidan Mahfuz wanda ya kama haya. Motar Nasir ne a gaba, sai masu sai motar Nasir ce a gaba, na su Mahfuz yana tsakiya, sai kuma na kawunan nashi. Nasir ya fara fakin a gefe, sai su Mahfuz su ma suka yi fakin ɗinsu a gefe. Hajiya ne ta fara fita, sai faman juya kai take, sannan kuma sai matan su Yaya Kamis da Yaya Abdul da Anty Farida. Hajiya da kanta ta je ta kamo hannun Amatullah suka nufi ciki. Nasir ne a gaba ya buɗe musu ƙofar gidan. Hajiya ne ta fara shiga, har Amatullah za ta shiga da sauri Hajiya ta dakatar da ita haɗi da cewa, "Da ƙafar dama za ki shiga, kuma ki shiga da bismillah." Duk a falo suka zauna, Nasir ya ba su key ɗin dukkanin ɗakunan. Hajiya ce ta je ta bubbuɗe ɗakunan. Tsayawa ta yi tana kallon gidan. Gida ne wanda yake da two bedrooms. Flat ne gidan, ga kuma falo nan. Gidan haya ne saboda yanayin nashi da suka gani. Mahfuz waya ya yi wa ƙanwar tasa Fatima ya sanar da su cewa sun iso su kawo wa baƙi abinci. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga su Fatima sun iso. Suna isa Mahfuz ya ce su shiga ciki su kai musu. Suna shiga suka tarar suna sallah. Hakan ya sa suka samu guri suka zauna suna jiran su su idar. Ƙanin Mahfuz sai faman kalle-kalle suke yi kamar ƙauyawa. Hajiya ne ta fara idarwa sannan suka gaida ta. Babban cikinsu ta ce, "Ya gajiyar hanya?"
Hajiya ta ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Dama abinci ne muka kawo muku, gashi." Hajiya ta ce, "To, an gode." Suna fita Hajiya ta buɗe abincin. Tuwon shinkafa ta gani da miyar vegetable. Juyi ɗaya ta yi, Hajiya na kallo ɗaya ta yi wa miyar ya saka ta ta rufe shi ta ajiye shi a gefe. Juyawa ta yi ta ce, "Amatullah, don Allah ki kira min mijin nan naki." Bugu ɗaya Amatullah ta yi wa Mahfuz. Yana ganin lambar da sauri ya ɗaga, ta ce, "Hajiya ne take neman ka." Shi da Nasir suka shigo, har ƙasa suka duka haɗi da cewa, "Hajiya, ga mu." Cikin fara'arta ta ce, "Don Allah bakin kasuwa nake so ka kai ni, akwai abin da nake so na siya." Da sauri Nasir ya ce, "Babu damuwa, idan kin shirya ai sai mu tafi." Miƙewa Hajiya ta yi haɗi da ɗaukar jakarta suka fita ita da Nasir. Sai da suka fara tafiya sannan Hajiya ta ce, "Kai yaro, ina ne ka san inda ake gashin nama mai kyau?" Murmushi kawai Nasir ya yi sannan ya juyar da kan motar. Wani shagon mai suya ya kai ta, ko da suka je kajin sun riga sun ƙare sai dai rago. Ragon ma bai wuce rabi ba, hakan ya sa Hajiya ta ce ya yanke mata shi gaba ɗaya. Mai nama baki har kunne ya yi ciniki. Nan da nan ya yanka musu, ya ɗauko babbar takarda ya zuba musu ya saka musu a leda. Ganin mai juice a kusa da mai naman ne ya sa Hajiya ta je ta ɗebo lemuka na kwali da lemuka na jikin roba. Nan suka yi ciniki ta ɗiba ta ba su su ma kuɗinsu. Lokacin su matan Yaya Kamis da matar Yaya Abdul da Anty Farida duk sun idar da sallah. Sai faman hira suke yi, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Anty Farida ta ce, "Da alama ma gidan haya ne." Matar Yaya Kamis ta ce, "Me yasa kika ce haka?" Da sauri Anty Farida ta ce, "Ku ba ku gani ba ne daga fentin gidan ai ya isa ku gane hakan gidan haya ne. Balle uwa uba ga toilet ɗin shi ma sai wari yake yi, to kin san kuwa an taɓa zama a cikin gidan." Duk shiru suka yi saboda sun san gaskiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.